الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya yi kaddarawarsa, ya ainihin tara mu a wannan kafa ta Facebook da muka saba haɗuwa muke tattauna kadiya wanda yake da alaka da wannan addini namu. Kuma muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu ikon amfana da abubuwan da muke tunatar da juna, da muke karantar da juna. A gurguje, tun shekaran jiya nake so ni ma in yi tsokaci dangane da kadiyar wannan baiwar Allah, wato Murjanatu, wanda ake mata ce ake cewa Murjanatu kunya ne ko wane ne, wanda jaruma ta TikTok, wanda abubuwa dai suke ta faruwa kuma ake ta tada ƙura. Kamar yadda nake ji ana ta magana da sauransu, mutanen unguwansu su suka kai ƙara dangane da matsalolin wannan baiwar Allah da abubuwan da ya zamanto cewa take yi na rashin kirki a unguwa da tara mutane na marasa kirki da sauransu. Duk da cewa abubuwan da ita wannan yarinya take yi ba abu ba ne wanda ya zamanto cewa ɓoyayyen abu, abu ne wanda kowa ya riga da ya sani kuma yana gani. In dai har kana bin kafafe na social media, musamman TikTok, za ka ga irin abubuwa da wannan yarinya take yi na rashin kirki, na rashin mutunci, da kuma abubuwan da ma ya fita a irin tsari na al'ada ta wato ainihin malam Bahaushe. To ni a gaskiya bana cikin waɗanda suke mummunan addu'a ga ita wannan yarinya, kuma bana cikin waɗanda suke tsine mata ko kuma su aibanta ta. Ba don komai ba, kasancewar dukkanmu ko a yanzu kusan zan ce mu ma mun fara haifa, ba za mu so ya zamanto cewa mu yi mata munanan addu'o'i da za ta ƙara tambaɗewa, ta ƙara lalacewa ba. Illa iyaka kawai ba za mu gushe ba muna roƙa mata Allah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya shirye ta, kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ganar da ita yin wa'innan abubuwa da take ba abu ba ne wanda ya zamanto cewa na mutunci ko kuma abin da zai wato ainihin amfanar da ita. Abin da kawai nake so in faɗa a nan gurin kawai a taƙaice, shawara ne nake so in ba babban malaminmu Malam Aminu Ibrahim Daurawa dangane da wato kama wannan yarinya da aka yi, aka miƙa ta zuwa ga hukuma, wanda aka miƙa ta zuwa ga kotu, wanda kotu ta ba da dama a je a ajiye ta a gidan, kaman in ce gidan yari. Amma kuma aka zo aka wayi gari aka samu cewa wannan yarinya an fito da ita. Duk da ɗazuma na ga tana ta, na ga wani videos ɗinta wanda take rawa, take nuna cewa babu wani abin da ya faru da ita. Akwai kuma wanda na gani take ta zage-zage cewa nan da ma sati 2 ma za ta bar ma ƙasar ma gabaki ɗaya da sauransu. To abin da ni shawarar da nake so in ba yanzu, mun fahimta za mu ga cewa ya tabbata da yarinyar nan ta fita daga hannun hukuma, kuma kusan zan ce yarinyar dai tana sake kenan, based on irin videos ɗin da muka gani ya nuna cewa tana sake, tunda har gashi tana faɗan nan da sati 2 ma za ta bar a ƙasar, bizanta take jira da sauransu. To ni shawarar da nake so in ba Malam Aminu Ibrahim Daurawa dangane da kadiyar ita wannan yarinya da kuma ita gwamnatin Kano, tunda na ji bidiyon Malam Aminu Ibrahim Daurawa da yake cewa su sun yi nasu, sannan kuma suna jira sun fita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kusan kwatankwacin dai wannan maganar na ji. To abin da ni nake so in ba da shawara ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa a nan gurin shine, Malam ya kamata ka san, malam ya san cewa wallahi duk abin da zai taɓa mutuncin malam mu ba ma san shi. Kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana daga cikin maluma wanda duk wani ahlus sunna yake tunƙaho da shi, ba a iya ƙasar Kano ba, ba a iya arewacin ƙasar nan ba, kusan zan ce Afirka gabaki ɗaya in ana lissafo maluma wanda ya zamanto cewa al'umma suke amfana da su a arewacin a Afirka, Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana daga cikin maluma wanda ya zamanto cewa ake amfana da shi. Sannan malam, ka samu wannan gwamnatin lokacin da ka karɓi wannan abin da yake da alaƙa da harkar Hizba da ita wannan gwamnatin, ka samu gwamnatin nan a cikin wani mawuyacin hali wanda ni a iya tunanina ma a wannan lokacin ina ganin cewa malam ba zai karɓi wannan wato matsayin ba da sauransu. To amma bi ghaddin nazar, saboda wasu abubuwa malam ya gani, ya kalli wasu abubuwa da sauransu, sai zamanto cewa malam ya zamanto cewa ya karɓi wannan abubuwa saboda maslaha da kuma wasu abubuwa da ya zamanto cewa ya kalla. Wallahi tallahi zan iya ma rantsuwa da Allah, wannan karɓan da malam ya yi yana daga cikin wasu dalilai da ya ƙara dawo da martabar gwamnatin wannan gwamnatin da ya zamanto cewa ake ciki, bi ma'ana gwamnatin Kwankwasiya. Wannan ayyuka in akwai abubuwan da yake ya ƙara taimakawa wannan gwamnatin ya sa zuciyar mutane ya yi sanyi, yake ya ɗan ragu raɗaɗin da suka ji akan gwamnatin Kwankwasiya. Wato karɓan wannan abin ya taimaka wajen rage raɗaɗin ɓacin ran da mutane suke ciki akan wannan wato ainihin gwamnatin. Duk da akwai a lokacin akwai waɗanda suke ganin cewa bai kamata a ce ma malam ya karɓi wannan abun ba. To in har malam zai zamanto a cikin wannan mawuyacin halin malam ya iya karɓan wannan abun saboda wata maslaha da malam yake ganin na karɓan, har zai zo ya karɓan kuma a zo a fara aikace-aikace a yi wasu abubuwa da sauransu. To ni ina ganin bisa shawara ba don komai ba, saboda ya zamanto cewa malam ya samu daman da zai yi aikin shi 100%, da zai yi aikin shi 100%, yana da kyau malam ya ajiye musu aikinsu. Ni irin shawarar da nake bayarwa kenan, malam ya ajiye aikin nan har sai an hukunta wannan yarinyar. Malam ya ajiye wannan aikin har sai an hukunta ta, bi ma'ana har sai an bari shari'a ta yi aiki a kanta kamar yadda shari'a ta yi aiki a kan sauran wato ainihin wa'inda aka kakama. Yanzu misali wannan yarinyar da ba 'yar ƙasar nan ba ce, ta fito ta yi magana an kama ta, sannan ta fito ta nemi tuba, ta kuma nuna kuskurenta a yin wannan abin. Amma kaga duk lokaci da aka kama su da Murja, duk da ta fito ta nuna kuskurenta, ta nuna nadamanta, amma yanzu maganar da ake faɗa yarinyar tana gidan yari. Amma kaga ita Murja a irin doka da ake da shi, kamar yadda na ji wasu suna faɗa cewa babu ta inda za a yi a ce an ɗauki mutum an kai shi gidan yari, bayan an kai shi gidan yari alƙalin da ya ba da damar cewa a ajiye shi shine yake da ikon ya sa a menene a karɓo shi. Sannan kuma inda ya zauna ya ba da damar ajiye a ɗauko a ajiye shi ɗin nan, a nan wurin ne kuma a baina jama'a yake da daman ya sa a dawo mashi da shi. To amma kaga wannan an fito ana magana saboda rainin hankali, a ce jiha kamar Kano, a ce gwamnati kamar gwamnatin Kano, a ce wai an ɗauki mutum an kai shi gidan yari, da aka kai shi gidan yari kuma wai aka ce kuma wai ba a san wane ne ya je fito da shi a wannan wajen ba. Kawai wai sai daga baya aka zo ana maganin cewa wai ba ta da lafiya, za a kai ta psychiatry, za a je ajiye ta wata 3 daga nan da sauransu. Yanzu gashi ta fito tana videos da sauransu. Wato ni dalilin da yasa nake ba da shawarar nan cewa malam ya ajiye wannan aikin, ba wai ya ajiye aikin gabaki ɗaya ba, amma malam ya ajiye aikin har sai a hukunci ya yi aiki akan wannan yarinyar, har sai gwamnatin Kano in har da gaske suke suna sa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zamanto cewa ya yi aiki a ƙarƙashin wannan wato hukumar ta Hisba, to dole sai an bi matakin a ƙarfafa shi. Menene ƙarfafawa? Yanzu don Allah jama'a, an siya ma malam mutunci ne?
Mutunci aka siya ma malam, ko kuma a'a, ana neman a zubar masa da mutunci ne? Kasancewar Murja ta yi ma wannan gwamnatin aiki, to kenan ana so a nuna ma malam no go area. Akwai ire-iren mutanen da sun sacrifice in wato lokacinsu, sun zage sun ma gwamnati aiki, saboda haka to za su iya dama su yi duk abin da suke so su yi. Aikin Malami Ibrahim Daurawa bai taɓa wa'innan mutanen ba kenan. To saboda haka kaga a nan gurin ba su siya ma Malami Ibrahim Daurawa mutunci ba. Saboda menene? Wasu suna da dama za su iya fitowa su yi maganin cewa in da a iya hukunta wasu, to kuma a ce ba za a hukunta wasu ba, to su suna ganin ba a musu adalci ba. In za a iya hukunta wasu, wasu ba za a iya hukunta su ba, ba a musu adalci ba. Wannan shine zai ba da dama kowa ya zo ya ta maganganu da sauransu, daga ƙarshe ya je ya taɓa mana mutuncin malaminmu, wanda zai zamanto cewa kuma mu ba za mu ji daɗi ba idan muka ji wannan bayanan, ba za mu ji daɗi ba. Sannan abu na biyu, yin hakan da malam zai yi zai fidda shubuha a cikin wato shubuha da yarinyar nan take so ta wurga, domin zai kare mutuncin su jagororin Hizba. Domin yanzu maganganun da ta zo take fitowa tana kuka, tana maganganu cewa za ta fito za ta yi wasu jawabai, ita ba za ta bari a lalata 'ya'ya mata ba, domin tana jin tana ganin mutunci. Daga ƙarshe ta fito sarahatan ta bayyana cewa dai daga cikin wasu hukumomi na Hizba suna kama yara, suna kusan tana nuna cewa suna lalata da su. Sannan kuma mun gani a social media inda ake ɗaukan hoto, ina jin kamar shugaban Hizban ne ake sashi a ƙarƙashin jawabanta ake nunawa da sauransu, ake sawa a ƙarƙashin jawabanta ake nunawa, ake sa hoton shi a ƙarƙashin jawabanta tana kuka da sauransu. To yanzu a nan gurin wa take nufi? Shin shi shugaban Hizba shine wanda yake wannan abun, ko kuma yaran shugaban Hizba su suke yin wa'annan abubuwan da sauransu? To kenan yana da kyau malam ya tsaya domin ya kare mutuncin wa'anda suke taya su aiki, domin abubuwan da ake ba su nawa ne ake ba su a wannan aikin da suke? In ba kishin Kano da kishin al'umma ba, nawa ake ba su? Me suke samu a cikin wannan abun? Hatta shi malam da kanshi ya faɗi cewa yakan ɗauki kuɗin shi ya zamanto cewa ya sa a cikin wa'annan abubuwan da sauransu, ya yi amfani da lokacinsa ya ga ya tsaftace Kano da 'ya'yan Kano da al'ummar Kano da mutuncin Kano, domin tsarkake wato Kano da mutuncinta kusan tamkar kare mutuncin Arewa ne gabaki ɗaya. To kenan in ya zamanto cewa duk da wannan jawaban da ya zamanto cewa ta fito ta yi, amma ba a ɗauki wani mataki ba, to kenan ya nuna cewa kenan nan gaba zai zamanto cewa, domin wannan ƙofa ce wacce zamanto cewa ta fito, zai iya zamanto cewa dama ce da yarinyar nan za ta iya ci gaba, ba ita ba ma duk wani wanda ya zamanto cewa aka taɓa shi, in dai ya zamanto yana da uwa a gindin murhu, to zai zamanto fitina kenan, zai zamanto fitina kenan. To kenan yana da kyau ya zamanto cewa Malamin Ibrahim Daurawa bisa shawara da girmamawa ya ajiye musu aikinsu har sai an yi wato hukunci akan abin da ya zamanto cewa na abin da ya shafi wannan maganan yarinyar, ko kuma gwamnati ta fito ta yi kyakkyawan bincike tun daga su prison din har ya zamanto cewa zuwa kotun, tunda kotu ita kanta ta fito ta ce babu wani alkali da ya ba da daman a fitar da wannan yarinyar. To yana da kyau a fito a fitar bayani dangane da kadiyar wannan yarinyar, ina aka kai aka kawo. Akwai lokacin da muka je za mu fitar da wani a prison, wallahi zama ne alkali ya yi kuma ya ba da daman cewa a fitar da shi, kuma ya yi rubutu ya sa hannu. Amma wallahi da muka je prison ɗin nan, wani wuri ne kawai ba a sa stamp ba, wallahi dole haka muka dawo, aka ce ba za a fitar da wannan ba. Dole haka muka kama hanya muka dawo, muka zo muka yi wato ainihin wato muka dawo aka zo aka sa hannu a wannan abun, aka yi stamp ɗin nan, sannan muka ƙara kama hanya muka koma kafin aka fito da shi, kafin aka yi wannan. Kuma yana ƙara nuna ma malumanmu da su yi hankali da 'yan siyasan nan. Wallahi tallahi malumanmu su yi hankali da 'yan siyasa, domin wallahi tallahi wa'annan 'yan siyasan za su kai su su baro, za su kai su su baro. Su babu ruwansu wa'annan 'yan siyasan da kake kallo, duk ta'addancinka, duk rashin kirkinka, duk rashin mutuncinka, in har za ka zo ka sa hannu ka tabbatar sun ci gwamnati, ka supporting ɗinsu ko ta wata fuska ne, ka supporting ɗinsu, ka ga darajarsu, ka ga mutuncinsu, to su kuma In suka hau gwamnati, duk rashin mutuncin da za ka yi, za su sa maka hannu, za su dafa maka, za su ga cewa ba doka bai aiki a kanka ba. In ka ga doka ya yi aiki a kanka, to sai irin waɗanda suka zamanto cewa babu, ba su dafa ba, ba su sa hannu ba, to shikenan. Yanzu ka duba irin abubuwan da wannan yarinya ta zamanto cewa take yi, irin abubuwa da ya zamanto cewa take yi na rashin kirki, na rashin kyautawa a social media, amma wai yau a wayi gari ya zamanto cewa ana ba ta kariya irin wannan. Kuma ka nutsu da kyau, ka duba irin abubuwan da yarinya take, ka duba irin motar da yarinya take hawa, sana'ar me take yi, su waye take mu'amala da su, su waye suke bayanta da sauransu. Wanda mutanen kirki masu daraja wanda suka tsaya suka kafa gwamnatin nan ba su sami irin wannan ƙarfafawan da irin goyon bawan kamar inda wannan yarinya ya zamanto cewa take samu ba da sauransu. Saboda haka ni ina ba da shawara da girmamawa da darajawa, Allah isa kuma wannan bidiyon da na yi ya je gaban malam, kuma Allah ya sa malam ya kalli wannan abun inda ya kamata. Kuma muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana mutuncin malamanmu, ya kare mana addininmu, ya ƙarfafa mu, ya kuma ƙara samun mu zamanto jajirtattu cikin abubuwan da muka sa a gaba na alkhairi. Saboda haka zan takaita a nan gurin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.